أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma waɗannan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka, wanda yake cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wayanda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wayanda su ne Alkur'ani yake zama ma shiriya, wanda kuma wannan ne ya sa muke yin bincike akan shi Alkur'ani din da wahayi da annabci. Kuma an sani muna yin bincike ne a wurin tabbatar ma annabawa alaihimussalam isma jami'an mutlaqan, ta hanyar tabbatar da cewa suna akan asiratul mustaqim, wato hanya miƙaƙa. Wannan kuma ya kawo mu ayar Ali Imran, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran akan talikai. Shine muke zo mu fahimci duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Adam a cikin Alkur'ani, ma'ana ɗaya yake nufi ko ma'anoni ne? Domin samun taimakon fahimtar wannan, sai muka fara ɗauko ayoyin Ali Imran waɗanda suke magana akan halifantarwa wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin yi a cikin ƙasa, cewa wane ne wannan halifa da daga nan muke so mu faro binciken. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. A nan wurin ne muka ce muna so mu bincike ne mu gani cewa wani Adam ne ake nufi a waɗannan ayoyin, Adam a shakhs wato annabi, ko Adam annau, ko Adam alhaqiqatul muhammadiyya. Idan ya zama cewa Adam a shakhs ake nufi, wato annabi Adam kenan alaihi salam, wanda muke kasance zuriya din shi, to shi Adam ɗin shine mutumin farko ko ba shi bane mutumin farko, ko ba lura ba? Saboda ba dole bane ya zama akwai mulazama tsakanin kasantuwa Adam alaihi salam a shaks shine annabi na farko Kuma ya zama cewa shine mutum na farko. Wato Adam a shaks annabi a lokaci guda shine Abul Bashar, baban duka mutane, ko shi Abul Anbiya ne, baban annabawa ne. Lura, domin kada wata rana ilmul athar, wato archaeology, ya tabbatar da cewa an samu kwakwalwar mutum a doron ƙasar nan, kuma an lissafa an ga shekarar shi wannan mutum ɗin miliyan 2. An lura, yanzu an gano kwakwale da sassa na jikuna na mutane wa'inda suke shekarunsu miliyan 1.5, 1,800,000, miliyan 2, miliyan 2.5. Zuwa yanzu abin da ilimin nan adam ya iya ganowa kenan, mutum sosai ba biri ba. An lura, kuma ba hasashe ba ne, ba nazariya ba ne, ba fardiyya ba ne, ilimi ne, fact, haƙiƙa. An lura, archaeologists sun gano abin da ake ce ma archaeology shine ilmul athar, athar ɗin ɗan adam, wato ilimi wanda yake binciken tarihin ɗan adam a doron ƙasa, wanda yana yin wannan binciken ne ta hanyar binciko kaburburan ɗan adam da wuraren zaman shi, gidajen shi, da kayayyakin ayyuka a dawati da yake yin amfani da su, kamar na yaƙi ko na farauta ko abin da ya kama da wannan, da kuma ɓangarori na jikin shi ɗan adam ɗin, ƙwaƙwalwa, hannaye, ƙasusuwa da sauransu da sauransu. Wannan shi ake ce mashi archaeology. Akwai abin da ake ce ma paleontology, wanda shi wannan ilimi ne na abin da ake ce ma fossils na dabbobi banda dan adam. An lura, dabbobi banda dan adam da kuma ma tsirrai, itatuwa da ciyayi da sauransu, da tarihin kawanuwar tsaunuka kenan, ta hanyar binciken ɓangarori na kifaye waɗanda suka mutu da shells da dodon koɗi da ire-iren wayannan abubuwan da wasu plants da tsirrai. Wannan shi bai da alaƙa da binciken tarihin ɗan adam, yana dangantaka ne da binciken tarihin rayuwa ta waɗanda ba ɗan adam ba. Sannan akwai abin da ake ce ma anthropology, wanda shi anthropology shi kuma ilimi ne na tarihin al'ummun ɗan adam, saɓanin archaeology, tarihin al'ummu da al'adu na ɗan adam. Sannan akwai abin da ake ce ma sociology, wanda yake shine tarihin zamantakewar ɗan adam tsakankanin junan shi, tsakankanin shi da 'yan jinsin shi. Wayannan ilmuka ne daban-daban, wayanda wanda ya shafe mu a nan wurin shine wannan archaeology din. Ya za mu yi da ilmul athar, wato archaeology, wanda ya gano cewa ya ga ƙwaƙwalwa ta mutum, wadda ta hanyoyi na bincike daban-daban wanda suke babu shakka a kansu, kamar carbon dating da sauransu, sun iya ayyana cewa tarihin ɗan adam ya fara a wannan ƙasar ne daga aƙalla shekara miliyan 2.5 da suka wuce. Kun sani sosai akan cewa ita duniya akan kanta ta girma dan adam nesa ba kusa ba. Sannan akwai halittu wanda suke girma dan adam nan, kamar dinosaurs. Dinosaurs, ƙarshen lokacin da suka wanzu a cikin wannan doron ƙasar shine shekara miliyan 65 da suka wuce. Ba lokacin da aka fara samun su ba, lokacin da suka ƙare. Lokacin da dinosaurs suka ƙare shine shekara miliyan 65 da suka wuce. Saboda haka archaeology kwata-kwata bai binciken dinosaurs, shi yana binciken abin dan adam ne kawai. Kuma zuwa yanzu zai iya yiwuwa nan gaba, iyaka abin da dan adam ya gano kenan yanzu, zai iya yiwuwa a nan gaba, ko in ce mutum ya gano zuwa yanzu, zai iya yiwuwa a nan gaba a ga wata ƙwaƙwalwa ta wani mutum da take ta kai shekara miliyan 5 ko shekara miliyan 10 ko abin da ya kama da haka. Za mu tsaya ne mu ce ba haka ba ne, mu ce Alkur'ani bai ce ba?
Alhalin muna taƙawuli ne akan Alƙur'ani. Alƙur'ani ya faɗi cewa mutum shekarun shi a ƙasa kaza ne? Ya faɗi? Wannan abu ne wanda ya bar mai ilimi ya gano. Kuma Alƙur'ani shi ne ya gaya mana cewa Adam shi ne mutum na farko, ko fahimtar mu ce ta gano haka? Ko ba lura ba? Ko cakuɗawa ne tsakanin Adam annabi da Adam addau'ul insani, ko kuma Adam alhaqiqatul muhammadiyya, ko ba gani ba? Sai ya zama kenan an fara fada tsakanin ilimi da abin da wasu mutane suka sanya ma suna addinin Musulunci, kamar yadda aka dinga fada tsakanin ilimi da wasu addinai a da. Shi wannan addinin na Musulunci addini ne wanda yake ya wuce kowane zamani zamani. Saboda haka dole ne mu iya fahimta, mu gano akan cewa wane ne mutum na farko. Mutum na farko shine Adam. Ba lura ba, Adam na nufin Adam annabi, annabi ko ba shi ba ne mutum na farko Adam annabi? In kuma Adam annabi ba shi ba ne mutum na farko, to yana da waɗanda suka haife shi da kakanni da sauransu, ko bai da? Duka a wannan bahasin muke so mu fahimta yanzu, ko ba lura ba? Lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni lalle mai sanyawa ne a cikin ƙasa wani halifa, wa yake nufi? An lura, yana nufin Adam annabi, annabi, ko ba lura ba? Shine al'alama Tabataba'i, kuntuna yana cewa wannan abin tukuna kafin in je wannan wurin, wannan abin ba saɓani a fahimta cikin Alkur'ani wani abu ne wanda yake ba bako ba, yana da yawan gasken gaske a cikin shi Alkur'ani din. Bari in nuna muku misali ɗaya kawai daga ita Suratul Baqara din. Misali ɗaya kawai zan nuna muku. In kuka karanta Suratul Baqara aya ta 102, ya jama'a, yana cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Wannan ayar 200 102 ta Suratul Baqara, ku saurara ku ji abin da Alama Tabatabai yake cewa. Qad ikhtalafa al-mufassirun fi tafsir al-aya. Ba ina so in karanta muku wai ma'anan ba, tarjama, misali nake ba ku, ba tarjama ayan zan muku ba. Ina so in kafa muku misali ne guda ɗaya kawai ku gani. Al'alama Tabatabai yake cewa a nan wurin qad ikhtalafa al-mufassiruna fi tafsir al-aya. Hakika malaman tafsir umuman fa, shi'atan wa sunnatan, ba yana nufin malaman tafsirin Shi'a, al-mufassirun ya ce, ba lura ba, hakika malaman tafsir sun saba a tafsirin wannan ayan. Qad ikhtalafa al-mufassiruna fi tafsir al-ayati ikhtilafan ajiban, saɓani mai ban mamaki, la yakadu yujad nadhiruhu fi ayatin min ayatil Qur'anil Majid. Da ƙyar zaka iya samun irin sabanin da aka samu akan wannan ayar a cikin wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai daraja. Fakhtalafu fi marji'i dhamiri qawlihi ittaba'u. Sun saba malaman tafsir din a wurin menene marji'in zamir din faɗin Allah azza wa jalla ittaba'u. Ahumul yahud, su wane ne wannan alladhina taba'u din, ittaba'u din? Ahumul yahud alladhina kanu fi ahdi Sulaiman, su ne Yahudawan da suka kasance a zamanin Sulaiman, aw alladhina fi ahdi Rasulillah, ko Yahudawan da suka kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, awil jami'a, ko su duka, wato na zamanin Sulaiman da na zamanin Annabi din.
Wa ikhtalafu fi qawlihi, kuma sun saba a faɗin Allah ta'ala tatlu shayatin, hal huwa bi ma'ana tattabi'u shayatin, tatlu da ma'anan suna bin shaidanu, wa ta'mal bihi, aw bi ma'ana taqra, ko tatlu da ma'anan suna karantawa. An lura kira'a yake nufi ko ittiba, aw bi ma'ana takdhibu. Wa ikhtalafu fi qawlihi ash-shayatin, kuma su malaman tafsir din sun saba a faɗin Allah ash-shayatin, faqila hum shayatinul jin, wasu suka ce daga cikin malaman tafsir din shaidanun aljanu ake nufi, wakila shayatinul ins, wasu suka ce shaidanun yan mutane ake nufi, wakila huma ma'an, wasu malaman tafsirin suka ce shaidanun aljanu da mutane ake nufi ga baki ɗaya. Waqtalafu fi qawlihi ala mulki Sulaiman, kuma suka saba akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ala mulki Sulaiman, faqila ma'anahu fi mulki Sulaiman, wasu suka ce ala ɗin da ma'anan fi. Ko kun gane ko gane ba iskal, na kawo muku misali ne. Wakila ma'anahu fi ahdi mulki Suleiman, wasu suka ce a lokacin zamanin mulkin Suleiman. Wakila ma'anahu ala mulki Suleiman, wasu suka ce ana nufin sun saba ne akan mulkin Suleiman, bi hifdi zahir al-istila fi ma'ana ala. Wakila ma'anahu ala ahdi mulki Suleiman. واختلفوا fi qawlihi, kuma suka saba a faɗin Allah walakin na shayatin kafaru, sai dai su shaidanun ne suka kafirce. Fakila innahum kafaru bima stakhrajuhu min as-sihri ila an-nasi, wasu suka ce sun kafirce ne da abin da suka fitar da shi na sihiri ya zuwa ga mutane. Wakila innahum saharu, wasu suka ce abin da ake nufi sun kafirce shine sun yi sihiri. Fa ubbira an sihiri bil kufr, sai aka fassara sihirin da me da kafirci. واختلفوا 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 واختلفوا, ba sai na karanta muku ikhtilaf din gabaki dai ba. Daga ƙarshe sai al'allama Tabatabai ya ce bayan duk ya kawo ikhtalafu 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 din, sai ya ce wa hunaka ikhtilafatun ukhar, sannan akwai wasu saɓani kuma daban fil khariji min al-qissa, a wajen ma qissa din, banda waɗannan ikhtilafat din ad-dakhiliyya na cikin qissa, fi dhailil aya wa fi nafsil qissa, wa hal hiya qissatun waqi'a, kuma an saba ba akan ita qissan gabaki ɗayanta da Allah ta'ala ya kawo a cikin Alkur'ani. Wasu suka ce da gaske qissa ce wadda take ta afku, hal hiya qissatun waqi'atun aw bayanun ala sabilit tamthil, ko bayani ne Allah subhanahu wata'ala ya akan asasin ba da misali, cewa ba wani abu ne wanda ya faru ba, Allah ya ba da misali ne, an saba akan wannan, aw ghairi zalik, ko wani abin da ya kama da haka. Wa idza darabta ba'd al-arqam, ku saurara wannan sosai ku ji. Wa idza darabta ba'd al-arqam allati dhakarnaha min al-ihtimalati fi al-ba'd al-akhar, in ka buga wasu daga cikin alƙalumma waɗanda muka ambace su na daga cikin waɗannan ihtimalolin, ka buga su a cikin wasu alƙaluman daban da cikin sabadin, irtaqal ihtimalatu, to abin da yake iya yiwuwa na saɓani wanda aka samu a cikin wannan ayan zai ɗaukaka ila kamiyatin ajibatin, zuwa wani adadi mai ban mamakin gasken gaske. Wahiya, adadin shine ma ya kurubu, abin da ya kusa da min alfi alfi wa mi'atain, 1,260,000 ihtimal. Tafsirin aya ɗaya za ka samu tafsiri 1,260,000 da wani abu. Me yasa haka ya faru? Ya ce wa hadha la'amrullahi min ajaibi nazmil Qur'an. Ya ce wannan ina rantse muku da Allah yana daga cikin abin ban mamakin tarkibin da Allah ta'ala ya cikin Alkur'ani. Allah ba zai iya ba inda ya ga dama ya faɗi abin da bai ɗaukan ihtimaloli a ma'ana. Wannan yana daga cikin abin da suka ƙarfafa Alkur'ani, suka sa shi ya zama har abada. An lura, yana daga cikin ajaib na nazm ɗin Alkur'ani. Kowace aya za ka tana da ihtimaloli ba iyaka, saboda kada Alkur'ani ya tsufa, saboda kada abin mamakin shi ya kare, saboda kada mu'jizar shi ta kare. In Allah ya so zai iya faɗin abu da yake nassi sarihi bai ɗaukan ma'ana guda biyu, amma haka aka yi shi, haka Allah subhanahu wataala alqur'anin ya zama haka. Tataraddadu al-aya baina madhahiba Wa ihtimalatin, za ga aya guda ɗaya tana kai komo tsakanin mazhabobi da ihtimaloli. In ka ba arifi ya ce maka ga ma'anarta, in ka ba filosof ya ce ga ma'anarta, in ka ba faqihi ya ce ga ma'anarta, in ka ba siyasi ya ce ga ma'anarta, in ka ba mutakallim ya ce ga ma'anarta, in ka ba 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 lugawi ya fito maka ajaib na lugha da sauransu. An lura yi tadhashul uqul, wa'anda suke firgitar da hankulan kwakwale, wato hayyurul albab, suke dumautar da zakata. Wal kalamu ba'du muttakin ala arikatin hasanatin mutajammilin fi ajmali jamalihi wa muttahilin bi hulyi balagatihi. Kuma lokaci guda za ka ga cewa wannan magana ta Allah subhanahu wataala ɗin ta dogara ne akan karagu waɗanda suke masu kyan gasken gaske a gayan kyawo da kuma gayan ado a cikin balaga din shi alkur'ani din da fasaha din shi. Wa sayamurruka nadhiratu hadhihi al-aya, kuma insha Allah irin wannan ayan za ta zo ta shuɗe maka, in ji al'allama. Wa hiya qawluhu ta'ala, ita ce faɗin Allah azza wa jalla. Ga wata ayan kuma inda yake cewa afaman kana ala bayyinatin min rabbih wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma. Ne wannan ayan take nufi? Yace nan gaba wannan ayan ta ba za ta zo maka gani. Saboda haka haka alqur'ani yake, ajaib din shi ba su karewa asasan, ko ba lura ba. Saboda haka lokacin da Allah subhanahu wataala yake cewa Adam a cikin wannan ayan da Baqara, wani Adam yake nufi? Taban lokacin da nake magana akan archaeology, cewa wannan ilimin ya gano kwakwalwar mutum wanda take yanzu shekarar ta shekara miliyan 2, ba fa ina nufin mutum ɗin wai biri ba. Kada a ɗauka ina magana ne akan asasin nazariya ɗin Darwin wadda take cewa ɗan adam ya gangaro ne daga biri. Ba ina nufin kakanmu shine shambazi ba. Mun san shambazi? Shambazi shine abin da bature yake ce ma chimpanzee. A wurin Balarabe ya sunan shi? Shambazi. Ba na ce kakanmu shambazi ba ne, la, kakanmu mutum ne. Dukkanmu gabaki ɗaya daga mutum muka faro. Amma mutum ɗin wane ne shi? Shine Adam annabi ko shine Adam wani wanda Allah subhanahu wataala yake nufi? An lura yi. Aha. Kada mutum ya cakuɗa wannan da nazariya ɗin Darwin wadda take akan asasin natural selection and survival of the fittest, wato kenan al-intikhab at-tabi'i wal baqa'u lil aslah. Ba wannan ba ne. Ba yana magana akan nazariya din al-intikhab at-tabi'i wal baqa'u lil aslah ba ne, wato kenan natural selection and survival of the fittest. Lala, shi Darwin haka ya tafi kai cewa ita wannan tabi'a akan kanta tana zaɓen waɗanda tana zaɓen halittunta, sai ya zama waɗanda suka fi dacewa da su wansu suke wanzuwa. Saboda haka akan wannan asasin na natural selection din da survival of the fittest, sai ya zama cewa yanzu ana tafiya ana tafiya ta hanyar evolution wanda ya ɗauki miliyoyin shekaru, sai ya zama yanzu mun ciru daga wata halitta mun koma sunan mu halittar mutum. Ba wannan nake nufi ba asasan, ko ba zan taɓa nufin wannan ba, ko ba lura ba, saboda ba a taɓa samun lokacin da wani species, wani nau'i ya yi intikali daga nau'in shi sai ya koma wani nau'i daban ba. An lura? Wannan ɗan adam ɗin, wannan mutum ɗin wanda Allah subhanahu wataala yake zai sanya shi ya zama halifa, yana da khasa'is da khususiyat sun kai guda huɗu. Wato mu mutane, na farko arzi ne shi mutum. Me muke nufi da arzi? Muna nufin cewa daga ƙasan nan aka yi shi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ita muka halicce ku, Allah ya faɗi sarahatan, daga ita ƙasar muka halicce ku, cikin ta za mu maida ku, daga ita kuma za mu fitar da ku wani lokaci daban. Na farko shine mai shi ardi ne. Na biyu turabi ne. Daga cikin ƙasar nan Allah ya halicci abubuwa da yawa, ba lura ba? To mu daga ƙasar, daga turɓaya ya yi mu a ƙasar, daga ard ɗin, wani ɓangare na ard ya yi mu? Daga turab. Ba lura ba? An lura? Sadan daga cikin turab ɗin tsini ne, daga tsin, daga yumɓu.
An lura? Saboda haka idan wani yana so yanzu, idan nabat na so ta koma, idan dan adam na so ya koma yanzu tsiro misali, ko ya koma biri, to sai ya koma a halittar shi, ya koma turab, ko ba lura ba? Sannan saboda akwai hanyar da daga turab din halitta za ta iya zama dan adam. To matuƙa akwai ihtimaloli masu yawa, wannan za ta zama dan adam, wannan ta zama kifi, wannan ta zama kaza kaza, ko ba lura ba? To in ya riga ya ɗauki hanyar dan adam, bayan da za a iya zama wani abun ba dan adam ba, in ba mutum ba. Saboda haka Darwin ya riga ya kuskure, ba a taɓa samun wani nau'i ya koma ya zama wani nau'i ba. An lura? Dan adam mutum ardi ne, turabi, tini. Sannan na huɗu, wa nafakhtu fihi min ruhi. Allah subhanahu wa ta'ala ya hura mashi ruhin shi, kuma da wannan ruhin al'ilahi ko ar-ruhul ilahiyya, wannan jamba qudsiyya din, wannan ce ta bambanta mutum da dukkan sauran halittun Allah subhanahu wa ta'ala gabaki ɗaya. Saboda haka dan adam na da wayannan siffofin hususiyoyin guda huɗu: ardi, ardi fil ardi khalifa, ardi, turabi, tini, me nafakhtu fihi min ruhi. Saboda haka bana nufin nazariya ɗin Darwin, kuma dole sai ka san wannan a matsayin masanin, matsayin mai addini, musamman a cikin wannan duniyar da muke ciki a yanzu. Dole sai ka san su. Gobe aka zo aka ashkala a kanka akan cewa an samu wani mutum wanda yake shekarar shi miliyan 10, alhalin ka tabbata akan cewa tarihin mutum wanda ya karata ya zuwa ga Adam gabaki da ya fi shekara 10,000 ba yanzu. Daga lokacin da aka samar da Adam zuwa mu a yanzu, shekara 7,000 ne zuwa 10,000. To aka samu mutumin da yake shekara shi miliyan 2, yaya kenan ake nufi? Kai kuma kana so ka dankara wannan fahimtar da akan Alkur'ani, ka ce dole wannan khalifan da Allah ta'ala ya ce yana nufin Adam annabi a shakhs. To kenan yaya za a yi? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad
صل على محمد وآل محمد.
wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
صل على محمد
Allahumma